Yawwa, bari nuna muku yadda ku mayar da tsofin hotuna kamar daga wannan zuwa wannan ko kuma wannan ta hanyar amfani da AI. Wannan wata hanya ce da za ta baka damar mayar da tsofin hotuna, musamman irin hotunan nan wanda a yanzu babu su ko kuma babu masu su, kamar irin hoton mahaifa ne ko kuma iyaye haka dai da sauransu, wanda za ku ga wasu suna da irin hoton nan shi kaɗai ne ya rage musu a kati, sai dai ko su ɗauki hoton su a waya, amma ba su san hanyar da su bi su mayar da wannan hoton ya zama kamar a yanzu aka ɗauke shi bai gyaru. Shine nuna muku wannan shine asalin hoton kamar yadda kuke gani, nan kuma gashi yanda ya koma haka. In kun lura da kamar da komai, duka komai ya fito kamar yadda yake a jikin nan, sai dai kuma ya gyara hoton sannan ya yi kyau. Nan kenan ya fito a matsayin ba kala, saboda wasu hotunan irin na da ɗin nan za ku gansu ai ba kala a jikinsu, yanda kuka gan shi hakan nan black and white haka yake. To nan kuma shine muka umarci ChatGPT ko mu ce AI ya mayar mana shi wannan, ya sa mana kala a kan hoton. To kuma ku iya mayar da dukkanin wasu hotuna wanda kuke da su ta hanyar amfani da AI cikin sauƙi. Da haka abin da ku yi, ko za ku je ku ɗauko wato application na ChatGPT, idan ku already kuna da shi, shikenan sai ku buɗe shi kamar yadda kuke gani. Bayan kun buɗe zai kawo muku nan. To ku lura a ƙasan bidiyon nan, description da kuma comment na farko, akwai wato prompt guda biyu, wanda prompt na farko shine zai fitar ma hoton amma kuma ba zai sama, wato zai fitar ma shi black and white ba kala. Prompt na biyu kuma shine zai sama kala a jikin wannan hoton. Saboda haka duka prompt ɗin za mu ajiye muku su a comment, sai ku ɗauka sai ku zo ku yi amfani da su. Yanzu za mu zo mu ɗauko prompt ɗin namu kamar yadda muka rubuta shi a notebook ɗinmu. Wannan shine prompt na farko wanda za mu yi hoton wanda ba tare da kala ba. To mun yi copy ɗinsa, kuma zan ajiye muku shi sai ku yi copy ɗinsa. Sai mu buɗe application mu na ChatGPT. In ma ta browser kake amfani da shi duka dai ba matsala. Sai ka shiga wannan alama, sannan sai ka taɓa nan inda aka rubuta photos, sai ka danna shi. Daga nan sai ka ɗauko hoton da kake so ka mayar da shi ko ka gyara shi, sai ka taɓa done. Yanzu kuma sai ka shigar da wannan prompt ɗin a nan wurin, kamar bayan hoton ka jira ya gama wannan running ɗin. To daga nan sai ka danna wannan alama ta nan wurin. Daga nan sai a ɗan jira kaɗan, zai fara aikin gyara maka wannan hoton. Saboda haka sai ka ɗan jira shi, gashi nan yanzu a nan zai fara. To zai iya sako ma wannan wanda yake nuna ka ɗan jira, saboda akwai waɗanda suke yawan aiki da shi. So sai ka ɗan jira har sai ya gama wannan processing ɗin, zai ɗan ɗau lokaci kaɗan yana ɗan yi. Bayan ya kammala zai baka result kamar yadda ka buƙata. Saboda haka za mu jira shi har sai ya kammala wannan abin da muka umarce shi kenan. Da haka sai mu ɗan jira shi. Yawwa, yanzu haka ya kammala kamar yadda kuke gani. Wannan shine result ɗinmu da muka samu. Gashi kamar yadda kuke ga wannan asalin hoton da muka ɗora, sannan muka buƙaci ya yi mana wannan. In kun lura gashi nan babu abin da ya canja illa gyara hoton da yi, amma kama da komai duka ya ba da yanda ake buƙata. To yanzu yanda muke so, idan kuma kana so ka sa ya kasance hoton ya zama mai kala ba black and white ba. Na ga muku prompt ɗin guda biyu ne, shi ma sai ku ɗauko ɗayan, duka suna wato ƙasan bidiyon nan da ya description kamar yadda muka faɗa da kuma wato comment na farko. So bayan mun yi copy ɗinsa shi ma gashi, sai mu zo mu danna wato wannan alama ta nan wurin, sai mu shiga wajen photos, sai mu ɗauko shi hoton dai da muka fara amfani da shi. Bayan mun ɗauko sai mu zo nan wurin kamar yadda kuke ga, sai mu shigar da wannan wato rubutun da muka kwafo, wato prompt ɗin, sai mu rubuta, sai mu danna wannan alama. To daga nan shi ma zai fara aikin gyara wannan hoton. Saboda haka shi ma zai ɗau lokaci kamar yadda na farko ya ɗauka. Sai ka jira shi, in ya kammala sai ya baka result ɗin da kake so. To wannan dai shine. Da haka bari mu jira shi ya kammala wannan wato processing ɗin, sai ya ƙirƙira mana, sai mu ga result ɗin da za mu samu. Yawwa, bayan shi ma lokacin da zai ɗauka, daga ƙarshe zai kammala muku ƙirƙira muku. Gashi kamar yadda kuke gani ya ƙirƙira mana, kuma sannan bai wani canja kamar sosai kamar yadda kuke gani ba. So bayan ya maka haka, to idan kana so sai ka danna kai, bayan ka buɗe shi ga ƙasa inda aka rubuta save, sai ka yi download ɗinsa, zai zo kan wayarka sai ka yi. To wannan shine yadda ake mayar da hoto irin tsofin hotunan nan zuwa sabon hotuna, ko kuma a gyara su ta yadda za su yi kyau kuma komai ba zai canja a tattare da wannan hotunan ba. So wannan shine. Saboda haka a yi sharing, a yi liking, mun gode.